Matsalar cutar sanyi da ake kira da UTI a turance na daga cikin cututtukan da ake yawan samun su a yanzu a tsakanin matan da ke shekaru 50 zuwa 60. Ciwon UTI karuwarsa na tafiya ne da shekaru, inda matan da suka haura shekara 65 a duniya matsalar ke kara yawaita masu saboda shekaru, yayin da matan da ke da ƙarancin shekaru kuma mu'amalar auratayya ke zama babbar barazana wajen kamuwar ciwon a farkon watannin shidan farko. Hukumomin lafiya na ƙoƙarin ganin cewa an magance matsalar UTI. Hakan ta sa masana a fannin ke shawartar mutane wajen ganin an kawo daƙile faruwar matsalar. Akan wannan batu ya sanya na ji ta bakin Dr. Ibrahim Muka'il Gumel, wanda ya muni bayani kan abubuwan da ke janyo a kamu da wannan ciwon.
Mafi yawanci abin da ke kawo infection ɗin nan shine abin da muke cewa E. coli. Ta ƙwayar cuta ce, bacteria, wacce take kama ɓangare na jikin ɗan adam. Akwai abubuwa da yawa, misali kamar irin su viral infections ko protozoal infestation, wanda usually su ma wasu ƙwayoyin halittu ne da suke zuwa su kama wannan ɓangare na jikin ɗan adam ɗin.
Daga cikin alamomin sun hada da ciwon mara mai tsanani, yawan barin ciki, haka kuma ciwon yakan haifar da matsalolin da suka shafi koda. Likita ya sake mana bayanin kan alamomin ciwon.
Alamun shi wannan rashin lafiya ya kasu kashi biyu. Akwai abin da muke cewa cardinal symptoms ko kuma irritative symptoms, wanda yawanci idan sun faru babu ɗayan biyu kuma babu tantama abu ne da ya shafi wannan abu da muke cewa urinary tract infection ya samu wannan mara lafiya din. Abu na farko shine abin da muke cewa frequency of micturition, ko kuma yawan zuwa bayi fitsari. Duk da cewar yawanci wannan ya bambanta da ɗan na diabetes kaɗan, saboda shi a wannan zaki ga mutum yana yawan zuwa fitsari ne akai-akai, sannan kaɗan zai ke yi kuma mai zafi, wanda kuma shi a ɓangaren na diabetes mutum yana zuwa ya fitsari ne akai-akai, amma kuma yana yin fitsarin da yawa ba tare da kuma yana jin wani zafi ko ciwo ba wajen yin fitsari. Abu na biyu shine abin da muke cewa urgency. In dai mutum yana da wani rashin lafiya na urinary tract infection, zaki ga mutum yana yawan zuwa bayi, baya iya riƙe fitsarin ma, kafin ya je wani lokacin ya fara yin shi a jikin shi. Wannan shi muke cewa urgency. Abu na uku kuma shine abin da muke cewa nocturia, wanda yawan fitsari ne, mutum yake tashi fitsari da daddare, wanda kuma kin ga wannan zai shafi lamarinsa na bacci na yau da gobe. Su wani abubuwa uku din, duk lokacin da aka ga sun faru, babu ɗayan biyu, ana tsammani wannan bawan Allah din yana da rashin lafiya na urinary tract infection ko kuma infection na mafitsara. Shauran ɓangare na biyun kuma abu ne wanda za su iya faruwa a wasu rashin lafiyoyin. Kin ga idan mutum yana da wayannan abubuwan da na lissafa guda uku na baya, in suka zo da wannan, to alamu ne da yake tabbatar da cewa eh, tabbas infection ne ya samu wannan bawan Allah din na mafitsara din. Wasu daga cikin su sun hada da kamar abin da muke cewa zazzaɓi, ya zo ya sauka, ya zo ya sauka. Sannan wasu za su ke zuwa da tashin zuciya, wasu lokacin har da amai ma. Wasu kuma za su ke ce miki ba su iya ma cin abinci yadda ya kamata. Duk wani alamu ne da suke nuna cewar shi wannan bawan Allah yana da infection na mafitsara din. Abu na gaba kuma shine abin da muke cewa loin pain. Shi kuma wannan ya ta'allaka ne ko kuma yana tabbatar da cewar wannan bawan Allah yana da infection din abin da ya shafi kodarsa kenan. Duk da cewar wasu za su yi tunanin in aka ce ciwon koda ana nufin ciwon koda da aka sani, mutum ya kumbura ya waye da shauransu, ba wannan ake nufi a nan ba. Ita koda kamar shauran jikin dan adam za ta iya samun wannan infection din. Ko da babbar illa shine idan ba a ba da magani ko kuma an kula da mutum da wuri ba, zai iya kai shi ga wancan shi babban rashin lafiya na koda din. To duk lokacin da aka samu wannan ciwo dai na loin pain, wato ciwo a kwiɓi kenan guda biyu da muke da su, wannan yana tabbatar da cewa ita wannan koda na wannan kwiɓi din ta samu wannan infection din. A wasu lokutan kuma, duk da cewa it's not common, ba bai fiye faruwa ba saboda wani yanayi da aka samu kai, wani lokacin za ki ga cewa wasu mutane da suke da wannan rashin lafiya na UTI sukan zo da abin da muke cewa discharge daga cikin mafitsararsu, wanda yawanci ya fi faruwa ne a rashin lafiyar da muke cewa gonorrheal infection. Sukan zo da wani farin ruwa da yake zuba daga gaban nasu. To a taƙaice wayannan su ne yanayi da idan an gani za a iya tabbatar da cewar eh, wane yana da rashin lafiya na urinary tract infection.
Daga ƙarshe likita ya bayyana mana matakan da ya kamata a bi domin kiyaye daga kamuwa da ciwon.
Akwai hanyoyin da za a iya bi a kare faruwar shi urinary tract infection, especially ga su yan uwanmu iyayenmu mata. Na farko shine mutane suke kula da tsaftar bayi ɗinsu, wato toilet kenan. Yin hakan zai tabbatar da cewar an kawar da ƙwayoyin cututtukan da muka zayyana a baya da za su iya zuwa su shiga su jikin su dan adam din. Ba dan kuma ba saboda shi guri ne wanda ake exposing din shi duk lokacin da aka shiga bayi, to ƙwayar cuta za ta iya samu ta kama wannan wurin har kuma ta yi sama ta je har ga shi kodojin shi dan adam din. So kula da bayi din ko kuma kula da banɗakuna zai tallafa wajen ganin cewar an kawar da faruwar shi wannan urinary tract infection da muke tattaunawa. Abu na biyu kuma shine kula da jiki, musamman kayan sawa, ko kuma in ce underwear kenan. Yawan wanke su akai-akai, sannan kuma ake goge su inda hali. In ba halin guga ma ake shanya su a rana, rana ta dake su sosai, kuma ake wanke su akai-akai, zai taimaka wajen kare faruwar shi wannan urinary tract infection din insha.